A yau Najeriya na bikin Ranar Dimokuraɗiyya, rana mai cike da tarihi. Amma shin me yasa aka sauya wannan rana daga 29 ga watan Mayu zuwa 12 ga watan Yuni? Kuma bayan shekaru 26 da aka shafe ana dimokuraɗiyya, me muka samu sannan kuma me muka rasa? A baya, Najeriya na bikin Ranar Dimokuraɗiyya a ranar 29 ga watan Mayu, ranar da mulki ya koma hannun farar hula a shekara ta 1999. Amma a shekara ta 2018, tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ya sanar da sauya ranar zuwa 12 ga watan Yuni domin karrama marigayi MKO Abiola, wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 1993, amma aka soke zaɓen. Ga jerin ci gaban da muka samu sanadiyar dimokuraɗiyya: 'yancin faɗin albarkacin baki, 'yancin zaɓe da yawan jam'iyyu, ci gaban 'yan jarida da kafafen yaɗa labarai, ɗorewar tsarin gwamnati. A hannu guda ga kuma ƙalubale da aka samu sanadiyarsa: rashin tsaro da matsin tattalin arziki, cin hanci da rashawa a mataki daban-daban, ƙarancin amincewar jama'a da shugabanninsu, karkatar da dimokuraɗiyya zuwa son zuciya da sauyan ƙuri'u. Tambayoyi a nan su ne: shin muna more dimokuraɗiyya ko kuma fama da ita muke yi? Shin dimokuraɗiyya za ta kai mu ga gaskiya, adalci da kuma ci gaba? Ku ci gaba da kasancewa da ETN, wato Express Television Network.